Mijina baya ciyar da ni, kuma baya shayar da ni, baya tufatar da ni. Shin akwai wani haƙƙi na aure nashi a kaina ko kuma babu?
Sosai, ai tunda har yanzu mijinki ne. Ko yana ci da ke ko baya ci da ke, ke kuma ai haƙƙoƙinki na aure yana nan. Shi kuma bai ci da ke ba, bai tufatar da ke ba, shi kuma bashi ne ake bin shi. Sai dai in mace bata san yadda shari'a take ba. To da haka idan kika auri namiji aka yi shekara ɗaya, biyu, uku baya ci da ke, amma kina na matsayinsa na matarsa, kina da dama ki kai gurin alƙali na shari'a a nema maki haƙƙoƙinki na wannan ciyarwar na shekara 3.
Sai ya biya kenan.
Sai ya biya. Eh, ai sai ya biya. To da haka kaga waɗannan bashi ne yake ci. To ke kuma ba ki cewa wai saboda bai yi wannan ba, wato ba za ki ba shi haƙƙoƙinsa ba na namiji. Misali haƙƙi na kwanciya ko kuma haƙƙi na biyayya ko sauransu, waɗannan duk za su yi miki, za ki yi musu. To wa'yancan kuma ya zama bashi a kansa, sai dai in ke kin yafe.
Misali idan in ta je ta nemo abinci ta dafa, ta ce ba za ta bashi ba, ba ta yi laifi ba ko ta Yauwa, za ta iya cinye abincin
Ai ba ita aka ce ta ci da shi ba dama. Za ta iya cinye abincin ta kuma tana bin shi bashi. Misali ta cinye abincin kuma ta ce a lissafa sai ya biya. Ina fata an fahimta. Yauwa, ta siyo abinci, wato shi addini babu addinin da ya ba mace haƙƙi ya kuma ba mace dama irin addinin musulunci. Gaskiya addinin musulunci ya fifita mace sosai wajen kulawa da ita.
Na'am.
Eh, duk da walil rijali alaihinna mai daraja. Shi kuma namiji na da wannan fifikon na shari'a a kanta. Yana da ƙarfi, yana da wasu abubuwa na haƙoƙi wanda yake a kai.
Na'am.
Amma ita mace da kake ta kallo, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya bata wannan wato Fifiko gaskiya.
Fifiko.
Tana cin abin da take so, ta sha abin da take so, ta tufata abin da ta sauransu, kuma miji shi zai biya.
Na'am. Na'am, insha Allah.
Eh, da haka ko gida ne in gidanta ne, gidanta da ta gina in ya aure ta tana gidan, tana da damar ta ce biya ta kuɗin haya.
Kuma tana cikin gidan?
Eh, ya biya ta ita kuɗin hayan zama a gidanta. Eh, wannan ba komai ba ne, kuma duk namijin da yake da wayo da hankali ya biya ɗin. Domin shi ne yake zai samu kwanciyar hankali da iko. Yanzu duk ran da ya shigo gidan, gidansa ya shigo don yana haya a gidan. Duk da cewa ita ta mallaki gidan, nata ne. To kuma sai ka ce to kina zaune kuma a gidanki, nawa ne kuɗin haya duk shekara? Sai ka biya ta. Ina fata an fahimta. Ka biya ta kuɗin hayanta.
Insha Allah.
Eh, kuma haka ma abinci biya ta. Kawai abin da ya zo misali a cikin muktasar, akwai bayani da mai muktasar ya kawo cewa idan aka wayi gari ita kuma macen ta hana miji kwanciya da ita.
Na'am.
To sai suka ce a nan kuma ba zai ci da ita ba. Ina kallon wannan na same shi a cikin muktasar, amma wasu malaman ba su ambaci haka ba. Idan ta ƙi yarda da kwanciya da mijin, to shi kuma na da damar ya hana ci da ita. Amma bayan haka babu wani zance irin wannan.
To masha Allah, Allah ya saka mana da alkhairi.